Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Sabuwa ya zagaya mazaɓu 10 da ke faɗin ƙaramar hukumar ta Sabuwa domin yin godiya ga al'umma tare da bada takardun shaidar kama aiki ga matasa. A ranar Alhamis 4 ga watan 5 na shekarar 2023, Honorable Ibrahim Kaka Macika ya zagaya mazaɓu 10 da ke faɗin ƙaramar hukumar domin yin godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar akan sake zaɓen shi da suka yi a matsayin ɗan majalisa da zai wakilce su a karo na biyu. Mazaɓun da ɗan majalisar ya kewaya tare da 'yan tawagar shi sun haɗa da Macika, Dungun Ma'azu, Sayau, Rafin Iwa, Sabuwa A, Sabuwa B, Gazari, Mai Ɓakko, Gamji da kuma Damari. Da yake gabatar da jawabinsa a dukkan faɗin mazaɓun da ya ziyarta, Honorable Ibrahim Danjuma ya bayyana cewa:
Jama'a na Sabuwa A da B, muna godiya ƙwarai da gaske a madadina da zaɓaɓɓen gwamnan mu da sanata da wanda ya takara majalisar tarayya da ni karan kaina haɗa ciyaman na local government, muna godiya ƙwarai da gaske. Duk abin da ya kamata mutanen Sabuwa A da B su mana, sun mana halacci, sun mana halacci. Ko mu ma Allah da abin da muke yi ba za mu fasa ba, sai dai mu ƙara. Jama'a, muna godiya ƙwarai da gaske, muna fatan alkhairi. Wannan zaɓe da muka yi, Allah ya sa ya amfani mu, ya amfani ƙaramar hukumar Sabuwa, kuma Allah ya sa ya zama suna kawo ƙarshen matsalolin da suke damun mu a wannan ƙaramar hukumar. Mu ta haƙuri da junan mu, 'yan uwa. Sabuwa kuma da muka faɗi, inda muka zo Sabuwa A da B, kun san guri ne wanda ya tattara abin da ya kamata tattara, ko ba haka bane ba? To da Allah da tawo mu da matasa, muna buƙatar addu'ar ku. Wannan mulki da za a kama nan da wata ɗaya da wani abu, Allah Ubangiji ya sa mana hannu a ciki, ya sa mashi albarka. Allah ka shi mu da iyawanmu, Allah ya taimake mu, ya zo mana ƙaramar hukumar Sabuwa lafiya da jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya.
Daga ƙarshe ya ƙara yin godiya ga dukkan al'ummar da ke faɗin ƙaramar hukumar ta Sabuwa akan Allah ya saka ma kowa da alkhairi akan wannan ƙauna da suke nuna mashi. Shi ma da yake tofa albarkacin bakin shi a madadin sauran al'ummar ƙaramar hukumar ta Sabuwa, ya bayyana jin daɗin sa tare da gode ma ɗan majalisar akan yadda ya ziyarce su domin sake nuna godiya a gare su akan yadda suka sake zaɓen shi karo na biyu.
Sunana Babangida Wada Rahimiya.
Ga shi dan majalisa ya zo yi muku godiya, ko me zaka ce akan wannan ziyarar godiya da ya zo muku?
Ina mai fata alkhairi. Wannan zagaye da yi, sai dai mai godiya a bisa ƙoƙari, yayi mana ƙoƙari 100% akan abubuwan da yake mana. Sannan dan majalisa ne na kirki, dan majalisa ne wanda muka zaɓa da ƙarfin mu da lafiyar mu, ba wai dan majalisa ne harajin dan majalisa ba, dan majalisa ne na gaskiya wanda kuma yana taimaka mana, yana taimaka wa al'umma yankin shi. Da haka muna mai fata alkhairi, yadda ya zo wurin lafiya, Allah ya yi shi ya lafiya.
A yayin ziyarar, ɗan majalisar ya gabatar da takardun shaidar kama aiki ga matasa 10 da suka fito daga mazaɓu 10 da ke faɗin ƙaramar hukumar ta Sabuwa. Ɗan majalisar ya samu rakiyar shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Sabuwa, Alhaji Ado Makama, da wasu daga cikin masu ruwa da tsaki. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Group.